Masu kallonmu, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin tashanmu mai suna Al'ajabi Online TV. Tasha ce da take kawo muku al'amuran ban al'ajabi, ban mamaki da nishaɗantarwa. Idan wannan haɗuwa ita ce ta farkonmu da kai, ka mana subscribe tare kuma da danna mana alamar ƙararrawa. A yau muna ɗauke da wannan hoto mai ban al'ajabi, ban mamaki, kamar dai yadda kuke gani. Yau muna ɗauke da wannan hoto na wannan almajiri. Allah mai iko, rayuwa kenan. Wannan al'amari na wannan yaron kuma almajiri akwai alamar tambaya a cikin lamarin. Wannan hoto ya yi yawo sosai cikin al'umma, wanda ya ja hankalin al'umma musamman a shafukan sada zumunta. Kowa na ta faɗin albarkacin bakinsa a kan yanayin wannan hoto, domin hoto ne wanda duk wanda ya gansa zai tausaya ma wannan yaron. Akwai abubuwa da yawa da suka ɗore ma al'umma kai, irin yadda yaron ya zo ya kwanta a bakin kabari. Wasu na ganin cewa ko kabarin mahaifiyarsa ce ko kuma na mahaifinsa ko kuma na wani nashi da ya shaƙu da shi. Ba kasafai dai ake samun irin wannan al'amari ba, kaga mutum ya shiga maƙabarta har ya kwanta. Ga dukkan alamu, idan kuka natsu kuka kalli wannan hoton, za ku fahimci cewa wannan yaron almajiri da ke kwance a bakin wannan kabarin, ga alamu ba wannan ba ne na farko, domin idan kuka duba yanayin wurin da yake kwance, wuri ne wanda aka gyara shi, musamman idan kuka yi lura da sauran ɓangarora na wuraren. Wannan ke nuna cewa yaron dama yakan zo wurin ne ya kwanta. Akwai jita-jitan da wasu suke cewa ai al'umma ma sukan wucewa su ga yaron, duk da yake ba mu da tabbacin wannan lamarin. Amma muna kira ga mutanen yankin, in har wannan maganan da aka faɗi gaskiya ne, da a gaggauta ɗaukan mataki musamman wurin ceto rayuwar wannan yaron. Muna amfani da kuma wannan dama domin ƙara jawo hankulan waɗanda suke kusa da maƙabartu da su sa ido musamman ga irin waɗannan abubuwan. Akwai abubuwan da idan aka gani ba barin su ake yi ba domin ceto rayuwar al'umma, domin akwai tashin hankali a ce mutum ya shiga cikin maƙabarta ya samu gefen kabari kuma ya kwanta har ya dinga bacci. Idan kuka duba hoton da kyau, za ku ga cewa irin da safe ne, irin hantsi ya fara fitowa. Kun ga wannan shi ke nuna cewa ƙila ma wurin kwanciyar shi ne duk in dare ya yi. Wannan abin tashin hankali ne. Muna roƙo ga duk wanda ya ci karo da wannan bidiyon namu da ya taimaka ya yaɗa shi ga al'umma har ya kai ga asalin inda al'amarin yake. Kuma har da gaske ne kamar yadda aka faɗi cewa al'umma na wucewa su gan shi, hakan zai sa a jawo hankalin al'umman yankin har a kai ga shuwagabanni. Muna roƙon Allah ka sa wannan hoto na wannan yaron ya zamo shine sanadiyar fitarsa daga yanayin da yake ciki.